Ga jikin mace. Kanumfari kaɗai kika riƙe, kuna ji? Da Allah duk wanda ya ji ya danna rikodin saboda masu cewa ya aka ya aka ya aka a maimaita, eh.
A maimaita ɗin nan ba.
To saboda haka ku danna, duk wanda ya kira ne ya tambaye ni, ba da lokacin da na zo na faɗa ba nan kuma a ringa cewa sai na kuma maimaitawa in na tafi. Kanumfari kaɗai kika riƙe zaki samu canji a auren ki yar uwa. Kanumfari yana da ƙarfi da shi kaɗai zai iya miki maganin abubuwa da yawa na matsalolin da ya shafi jikinki. Ba wai a shayi ko girki ba ne kaɗai yake da amfani ba. Mai wuyan shine ba ma iya jure aiki da abu kullum, kuma ba mu san hanyoyin sarrafa shi ya zama yadda zai aiki a jiki ba. Amfanin kanumfari a jiki: yana hana warin gaba, yana sanya ƙamshin gaba, yana kuma matse gaba, yana wanko ciwukan da suke tattara a gaba, yana ɗauke da antibacterial properties da suke kashe vaginal infection, wato suke kashe ƙwayoyin cutar cikin gaba. Yana saukar da diabetes, yana hana samuwar gonorrhea, yana bayar da ƙarfin ƙashi, sannan yana ƙara wa mutane, yana iya ƙara ƙarfi, yana rage zafin ciwo da kumburi da kuma ciwon kai mai tsanani, yana taimakawa wurin samun kuzari na ma'aurata da saurin da saukar da ni'ima sosai, yana rage warin baki, yana kashe gyamban ciki na ulcer, yana warkar da ciwon haƙori. Za ki iya haɗiyan kanumfari ko kuma ki tauna shi, sannan za ki iya ɗiban shi ki zuba a ruwa ya kwana, ki rinka sha kofi ɗaya da daddare kafin ki kwanta ko da safe kafin ki ci komai. Yana wanke jiki da matse farji da kashe cutukan fiye da tsammani. Yana ƙara daɗi irin wanda za a ce kamar an maganin mata, yana ƙara ni'ima da jin daɗi ga ma'aurata. Sannan ga mai fama da diabetes ko mai son rage ƙiba, su jiƙa shi tare da cinnamon, wato girfa, su riƙa sha. Yanda nake nawa haɗin da nake sha ko da safe ko da yamma, ina samun ruwa a gora, sai na zuba kanumfari, na zuba busasshen na'ana, na saka girfa, sai na watsa habban ko habbana ko habbahan. Yar uwa, to wani lokacin sai ina yi ina tsallake ranaku saboda zai ƙara miki ni'ima da sha'awa da jin daɗi sosai. Mai wuyar shine ki san sirrikan sarrafa kanumfari da abubuwan da ake sarrafa shi ko kuma amfanin da yake da kowane ciwon aka faɗa da abin da za a haɗa. Insha Allahu nan gaba za ku iya jin mu da bayaninsa. Maganin ga kaɗan daga ciki: maganin amosanin gaɓoɓi da sanyi mai riƙe baya ko kwankwaso da duk wani nau'in ciwon jiki da ya shafi sanyi. A samu tafarnuwa da a samu ɗanyar tafarnuwa da kanumfari da citta ɗanya da na'ana, a yanyanka ƙanana, a samu roba mai murfi ko kwando wanda iska ba ta iya shiga ba, ko kwano wanda iska ba ta iya shiga, a zuba a ciki. A samu tafasasshen ruwa a zuba a robar, a bar shi na tsawon awanni 24, wato kwana ɗaya. Yadda ake sha: ana shan rabin kofi da safe kafin a karya, rabin kofi da daddare kafin a kwanta bacci. Wannan haɗin yana taimakawa wajen rage kitse ga masu ƙiba, yana taimakawa wajen ƙara wa jiki lafiya da kuzari, kuma yana taimakawa wajen ciwukan sanyin mata da sauransu. Don haka da fatan an ji kuma za a samu za a gwada daga ciki. Wanda ya gaya muku cewar shi ciwon sanyi yana buƙatar tsafta da kuma tsaftace ko mai na jikin mutum da kuma bin dokokinsa. Duk wani maganin sanyi da za a sha, kowane iri ne, ko kuma namun ma da ake karɓa aka karɓa, to idan ba a bi dokarsa an tsaftace shi, an yi abin da ya kamata, an tsaftace jiki da wanduna da gurin kama ruwan ko gurin fitsari da bayan gida ba, to kuma gaskiya ba za a sami yadda ake so ba. Za a ga ana shan maganin sanyin kuma sanyin dai yana nan yaƙi tafiya. To gaskiya rashin bin dokarsa ne. To bari mu shakata, sannan sai mu dawo mu ɗora.
Rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Shirin sirrin mata riba ce a gare ki, zai gyara tsarukanki, zaki kyauta ladabinki. Duk yanda zaki gyara jiki ciki da wajenki, da kwalliya da kamshi a dinga sha'awarki. In dai mace sunanki to dole ne ki dage, gyaran jikinki shine zai kara martabarki. Shirin sirrin mata, duk wata harkar mata, mata kun san gata, ko kunno kun huta, a Aminci Rediyo ne gida gatan mata.
Aminci Rediyo ne suke wani shiri fitacce. Shirin yara ma'aurata, shirin sirrin mata.
To masha Allah. Yanzu baro a fara amsa waya. Miƙa kuda wata tsaraba za mu kuma yi, kuma ina ganin zuwa gaba za ta faɗi lambobin da za a turo saƙo. Masu tambaya da Allah tambayoyi masu ma'ana za a turo. Saboda haka yanzu sai ki faɗi lambobin da za a turo saƙo.
To ga masu turo saƙo a rubuce ko kuma masu son magana da malama ko masu cewa suna neman magani irin wanda ake siyarwa, za su kira 0802858 9 6 6967, 08028586967.
6967.
Ita ce wannan lambar da za a kira kai tsaye.
Wato masha
To sai wannan ya ce, ta ce, Allah ya yarda da ke malama, na kasance shekara 1.5 da aure ban samu ciki ba, saboda haka mutanen gidanmu sai su ta yada mun magana, idan na kirawo yaro zan aike shi sai su hana su.
To ai ta haihuwa na Allah ce, kuma su ma da Allah ya ba su ba rawa suka yi ko wani kiɗa ko wani abu ba. Saboda haka masu gorin 'ya'ya su sani, 'ya'yan ma wasu ka haife su ba tarbiyya ko ba biyayya ko irin faɗararru ɗin nan. Duk wanda kaga Allah bai ba shi haihuwa ba, to da abin da yake nufi, kai kuma da Allah ya baka da abin da yake nufi. Mu ne mata addu'a samun rabo na gari mai albarka, wata kuma Allah ya zo ya bata, ta zo wata kuma ku ci moriyar 'ya'yan nata, saboda su 'ya'ya ba wanda ya sani mai moriyarsa sai Allah. Dan ka haifi ɗa ka zo kana muna na bai samu ba, wata shi zai zo ya mori abin da ka haifa ɗin. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki yawaita istighfari da salatin annabi, insha Allahu za ki samu rabo mai albarka.
Wannan ya ce, assalam malama, ina yi miki fatan alkhairi. Malama, na kusa aure domin na kai kuɗi da lefe. Yarinyar tana ƙaunata, sai dai matsalarta ita ce bata iya magana ba ko kaɗan. Komai ya zo bakinta haka za ta caɓa maka ita, haka za ta caɓa maka ita. Abin yana damuna kuma ta kasa denawa malama, kuma wai a haka aure za mu yi fa. Shine nake neman shawara. Sako daga Murtala Ahmad Abubakar Kwalli gidan doki.
To ba abin da za ka yi, wannan ba zai sa ka fasa ba ko me, kawai nasiha za ka yi. Kuma duk abin da ta kaji ta yi magana ta ci ba daidai ba, ka dakatar da ita, ka ce ka nuna mata cewa kin ganin da kika ce kaza bai kamata ba, kamata yayi ki ce me. Wataƙila da yanayin ƙuruciya kuma mutane wanda ba su iya magana ba musamman suke. Wasu mutanen zaka ga duk girman su ba su iya magana ba, sai a yi mata uzuri, a yi mata addu'a, kuma a ci gaba da nusar da ita, a ringa kuma dora ta akan hanyar daidai. An ji ta kwaɓa magana ba daidai ba, a gyara mata, a ce kaza ya kamata ki. Ina ganin abin da ya kamata a yi kenan. Allah ya ganar da mu baki ɗaya.
Amin. Wannan ta ce, salam malama, don Allah ki taimaka min, ina fama da ƙaiƙayin gaba.
To shi kenan tambayar? To maganin sanyi za ta samu, a tsaftace wanduna, a canja sababbi ko a jika su da ruwan zafi. Kuma a irin magungunan da sanyi da muka faɗa gashi nan ma yanzu mun ba da wani, sai ta samu ta gwada.
Wannan ta ce, salam anti, Allah ya ƙara lafiya. Anti wallahi ina cikin damuwa tun da na yi aure nake fama da larura kamar ta mutanen ɓoye. Yau da lafiya gobe babu lafiya. Mijina yana ƙoƙari a kaina, baya gajiya gurin sai mun magani. Gashi mu huɗu ne a gurinsa kuma ni ce ƙarama. Sai dai abin da za a jawo hankalinsa baya son maganin Hausa sosai, sai dai maganin asibiti. Ga sanyi ya yi min ƙarfi sosai, ban taɓa haihuwa da shi ba. A yanzu zuciyata tana raya min na haƙura da aure na ci gaba da karatuna, amma wallahi ina son mijina sosai. Ya zan yi? Ki bani shawara anti. Allah ya shirya miki zuri'a.
To amin. Wannan ai ba wata matsala ba ce, tunda yana kula da ke, yana kula da maganinki, kuma me zaki ce wai da zaki iya haƙura da aure don me? Idan kun yi maganin asibiti, dama mu kanmu in aka zo mana da wannan kina bibiyan mu zaki ji ina cewa a tafi asibiti, a tafi asibiti. Akwai maganin Da ana gaya maka ma zaka ce a je asibiti. Akwai maganin kuma da za a iya gwada na asibitin kuma a gwada na Hausa. Saboda haka shawarar da zan baku da ke da mijin, kuma Allah isa mijin nan naki yana tare da mu yana bibiyan mu, gashi dai ka samu shaidar matarka 100%, to Allah ya saka maka da mafificin alkhairi bisa taimakonta da kuma kula da lafiyarta da kake. Duk da cewar kai mata huɗu ne da kai, amma nan bai sa idan ka ya rufe ko kuma ka.